And if I tell you you're the only one I want, the only one I need. If I tell you, say you're the one that makes my heart beat.
Anas Usman Dan Turaki mutum ne mai tausayin na ƙasa da shi, mutum ne mai ƙoƙarin taimakon wanda ba su da shi.
And she have all the characteristics, all the domestic challenges and otherwise. Dan magana yake da girki, you have already get it, my brother.
Wakilai masu karɓar aure, akwai General Secretary Alhaji Yusuf Kyau, wanda shi ne wanda zai karɓi aure. Mai ba da aure kuma shi ne Alhaji Gambo Ya'u, shi ne wali ko wakili, waliyin amarya wanda zai ba da aure, wanda su ne suna yi wakili da sunan kuma wali. To na biye akwai takardar gwaji shi ma aure na farko, shi na Anas Usman Ji Dan Turaki, wanda ɗan Dijiman Das kwamishina, wanda ɗan shi zai aure mai suna Anas, wanda shi Anas an masa gwaje-gwaje kamar haka. An masa gwaji na HIV mai karya garkuwan jiki, wanda ya nuna lafiyansa ba ya ɗauke da wannan ciwo. Sai na biyu an masa gwajin a hanta, wanda shi ma bai ɗauke da shi. Sai na uku shi ne a genotype nashi, ma'ana sikila, wanda sikila nasa yana AS. Wannan shi ne sakamakon gwajin shi ma aure, wanda muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki Allah ƙara masa lafiya. Sai kuma ita wanda za ta yi aure, a Bara'atu Sambo Turaki, wanda an mata gwaje-gwaje kamar haka. Akwai HIV wanda ita lafiya, akwai sikila wanda take AA, akwai kuma hanta wanda ba ta ɗauke da shi. Sai kuma na ƙarshe shine abin da ya shafi ciki wanda ba ta ɗauke da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukaki sarki ya ƙara mata lafiya. Wannan gwaje-gwajen nasu ya tabbatar da lafiya, ba abin da zai hana aure su. Muna roƙon Allah ya tabbatar da lafiyarsu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum. Sunana Kwamar Dawali Yusuf Kiyawa, a wakilin Anas Garba Ɗan Turaki. Ina neman ko kuma ina wakiltar Anas kamar yadda na faɗa, auren Bara'atu akan sadaki ₦100,000. Kuma wannan sadaki yanzu za a ajiye shi insha Allah, ma'ana lakadan ne ba ajalan ba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ni ne Malam Gambo White Turaki, wakili Bara'atu, waliyin Bara'atu, uba, ina matsayin uba ne wa Bara'atu. Allah Ubangiji ya baka wannan auren, mun baka. Na aurar wa ‘yata Bara'atu wa Anas. Allah Ubangiji ya baka bashi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na karɓa ma Anas auren Bara'atu a matsayin wakilinsa kamar yadda shari'a ta addinin Islama ta tanadar. Za a yi ƙoƙari a gabatar da duk abin da sharaɗi na addini ya faɗa, a cinta, lafiyarta, iliminta, wajen kwanciyarta, maganinta da duk wani haƙƙoƙi wadda addinin Islama ya tanadar. Da izinin Allah Anas zai yi ƙoƙari ya tabbatar da wannan. Don haka na karɓa masa akan wannan sharaɗi.
To jama'a, assalamu alaikum. Mun sake dawowa wannan aure ta Anas da Bara'atu. Allah ya riga da haɗa an kuma ɗaura wannan aure, sai dai albarka da zamu roka musu na zamantakewa aure da kuma kasanmu.
Yadda da muka samu kanmu a ciki, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da addu'a wannan aure da kuma kasanmu da kuma shugabanninmu. Sallu ala nabi karim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, wa'ina ma'aurata Allah ƙara musu lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, shi wannan mai aure Anas, Allah ƙara masa buɗi, Allah ƙara masa haske, Allah ƙara masa arziki, ya kuma ƙara masa wadata. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
A shawari na ga wannan ma'aurata shine a koda yaushe su kasance masu haƙuri da junansu, su kasance masu tausayin junansu, su kasance masu riƙon amana da junansu. Ta ɓangare ɗaya, Anas na san shi, mun yi tare ta amana, mutum ne mai gaskiya, mai haƙuri, mai kuma riƙon amana. Sannan kuma yana jin tausayin na ƙasa da shi, musamman marasa ƙarfi da wasu abu makamantan haka.
Allah ya ba su zaman lafiya, sannan kuma Allah Ubangiji ya ba su haƙuri da juna. Haƙuri dai a zaman aure shine gaba. Iyayenmu suke faɗa mana, sannan ya zo kanmu aka faɗa mana, sannan mu ma yau gashi muna gaya musu haƙuri shine tubali ko kuma menene da aure ke zama a kan shi. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su iya ba.
A gaskiya wannan rana ne mai tare da farin ciki da tarihi, domin rana ce da aka assasa aka ɗaura auren ɗanmu, ɗan gidan kwamishinanmu na information. Kuma aure dai sunna ne na Muhammadu, na ma'aikin Allah, kuma duk cikakken musulmi wanda ya balaga ya kai ya kamata a ce ya halarci irin wannan rana na ɗaurin aure.
Muna matukan murna da farin ciki domin wannan rana da muka witnessing wannan ɗaura aure da aka yi a tsakanin wannan yara. Fatanmu shine Allah ya bada zuriya mai albarka. Shi ango Allah ya kara ɗaukaka, ita kuma ta yi biyayya. Muna fatan alheri, Allah ya ba su zaman lafiya, ya bada zuriya mai albarka.
Kuma Allah ya musu albarka, Allah ya sa a zauna lafiya. Kuma dukkan wanda ya sa hannu akan cin nasarar wannan aure, muna masa addu'an alheri. Allah ya sa mu gama lafiya, kuma Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Wannan gwamna namu, Allah ya ba shi iko da ci gaba da yin abubuwa wanda yake masu amfani da amfanarwa wa al'umman jihar Bauchi.
A yi haƙuri da ‘yan uwa, ka aure ta ba baiwa ba ne, sunna ne na manzon Allah. Saboda haka abi abin da Allah ya ce, kada a kauce abin da Allah ya ce, a yi haƙuri da ‘yan uwa, kalas.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum ya yi aure ya cika rabin addininsa. To tun da a rabi ake, yanzu auren ya cika ya zama guda. To shi kuma aure wato sunna ne ta manzon Allah. To sunna ne, amma a ƙarƙashin auren kuma akwai wajibai da farillai waɗanda sun zama dole ne sai mutum ya yi su. Saboda aure wato sunna ne ta manzon Allah kuma ibada ce. Idan mutum ya riƙe ta za ta kai shi ga shiga aljanna. Shi yasa aka ce matarka aljannata tana ƙarƙashin ƙafarka, ta yi maka ladabi don ka ɗaga ta samu ta shiga aljanna. To kuma matarka amana ce a gare ka. Ta bar iyayenta, ta san iyayenta, ta tashi a cikin iyayenta har ta kawo wannan matsayin, amma duk ta watsar da su yanzu ta dawo hannunka. To amana ce a gare ka, ka riƙe ta amana, ka kyautata mata, ka kyautata mata kuma ka yi haƙuri da ita. Kuma kai ɗin nan kai ne za ka tarbiyyantar da ita, za ka koya mata ladabi, za ka tsayar da ita akan addini, kuma duk wani abin da za ta yi ba daidai ba ya kamata ka kawo ka jawo ta cikin hanya. To wannan shine amana. Ita ma kuma on the other hand za ta riƙe maka amana.
To sai ku zauna da junanku amana, ku riƙe sirrinku, kar ku yadda ku yi faɗa ku je ku wajen ta kai ka ƙara wajen babanta ko ta kai ka ƙara wajen mamanta. Kar ku yadda ku yi faɗa kai ta ƙara wajen babanka, don in kuka buɗe wannan, ku kuna ma'aurata, kuna haƙuri da junanku. The moment ka je ka yau ka faɗi laifi an rubuta, gobe ka je ka faɗa an rubuta, jibi ka je ka faɗa an rubuta, to ta wanke a zuciyar iyaye, kai ma ta faɗi naka, kai ma ka wanke a zuciyar iyaye. Da kun zo sai su ce kawai dama wannan ba mutumin kirki ba ne. Amma in kuka riƙe sirrinku da kai da ita, ba wanda ya san tsakaninku, so za ku zauna lafiya kuma ku yi haƙuri da juna. Wato abin da yake faruwa shine, ka san shedan zai ziga ka, kuma shedan zai ziga ta, ya ce ni ba a isa a yi min kaza ba. To abin da yake nema shi shedan, saboda rantsuwa da ya yi a Allah cewa sai ya dilmiyar da bayin Allah, to duk abin da mutum zai yi a rayuwarsa wanda zai kai shi ga rahama, to sai shedan ya hana shi, sai dai in ya dage ya yi fighting din shi.
Wa qalla rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa qul lahumu janaha zillu minar rahma wa qul irhamhuma kama rabbayani sagira. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Wannan abu ne wanda ake cewa ranar farin ciki. Ɗan adam akan same shi da ranaku uku manya a rayuwarsa. Farko akwai ranar haihuwarsa wanda zai zo yana kuka, mutane suna farin ciki. Sai kuma akwai ranar mutuwarsa wanda zai tafi, mutane suna baƙin ciki, ƙila shi yana farin ciki ko yana baƙin ciki. To alhamdulillahi, Allah ya sa ni ina daga cikin wayanda suka ga biyu. Na ga na ranar haihuwata, kuma na ga ranar farin ciki ta ranar aure na. Ubangiji Allah ya sa idan kuma rana na uku ta zo, Allah ya sa mu yi kyakkyawan, muna farin ciki, ɗan uwa ma suna kusa baƙin ciki, mu muna farin ciki. Ko zan miƙa zuwa ga manyan abokaina wanda suka taso daga nesa, musamman irin Abubakar Abdu na Baba wanda ya taso daga Daura Katsina, su Muhammad Awwal wanda ya taso daga Kaduna, su Comrade Mahmud wanda ya taso daga Abuja, duka manya-manyan baki da suka taso daga nesa irin su Ubale wanda ya taso daga Lagos. Ina taya su, ina godiya musamman yan uwa da abokan arziki na Bauchi da na gida nan da suka taya ni na ga wannan ranar farin ciki na. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma ba zan taɓa mantawa a rayuwana ba. Ni ma kuma in Allah ya yarda zan saka musu da makamancin haka wata rana. Iyayena su ne ginshiƙin rayuwata. Duk wani abin da na zama a yau yana da sila da iyayena. Duk wani matsayin da zan taka, nakan taka shi ne da bazan rawan iyayena, musamman mahaifina wanda ya kasance fila a rayuwata. Komai zan taka ina koyi da shi ne. Kuma a yadda na zo wannan rana, yana daga cikin wanda na zauna da shi na fara yin shawari, kuma ya ƙara min ƙarfin gwiwa tun daga farkon wannan tafiya na wannan hidima har na yara ta mai kamata yau. Shi ne yake nuna min hanyar da zan bi, kuma nakan bi nakan ga daidai. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya sa kuma ya ƙare da duniya lafiya.
Sister Baratu. Alhaji Anas.
Muna godiya ga dukkanin baƙi daga mahaifinmu, babanmu, abokanaye da suka taso from Abuja, Taraba, Gombe, Ashaka. Muna da manyan baƙi still daga Dutse, Katsina da sauran wajaje, saboda time ba zan iya mentioning ba. Mun gode, Allah ya saka da alheri. Muna fata yadda muka taru a wajen nan, muna fata mu gama taron lafiya. Allah ya ba wa kowa ikon koma gida lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
A matsayinmu na iyaye, muna kira a gare ku, ku kasance very sincere da junanku. Ku zama akwai, there should be a friendship in every relationship. So yanzu ku.
Ma'aurata ne kuma ya kasance ba kwa rufe wani abu wa junanku, wanda in abin da zaka faɗa a waje zaka faɗa mata, ya zama na she's the first person to know before any other person.
Today. Tsakanin ango da amarya, waye ne ya fi wankuwa? Ƙawaye, abokai, waye fi wankuwa? Ango ko? Uwa mai daɗi annabi. Ka ga boss ba? Ka ga boss ba? Hajiya Amina, ina Hajiya Harira? Allahu akbar. Uwa ce a wajen amarya kuma uwa ce a wajen ango. Matar deputy controller. Godiya muke, Hajiya Mama.
Ga waɗanda suka zo daga nesa, Allah Ubangiji muna addu'a Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Waɗanda suka zo daga nan gida su ma Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Da fatar Allah Ubangiji ya sa waɗannan ma'aurata Allah ya ba su zuriya ta gari, Allah kuma ya ɗayyaba, Allah ya kau da hau, Allah ya ba su zaman lafiya. Waɗanda ba su zo ba na baya, Allah Ubangiji ya sa muna raye, Allah ya nuna mana nasu waɗanda za su. Da wannan nake cewa wassalam, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Muna godiya, Allah sanya alheri.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kirifkewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashi.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda ba?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarin wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau. Wow. Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kai sai ni.
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift din birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.